Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Na fa mu tallata hajar ma'ana. A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishayi, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mu dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.
Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata. Ga rana, ga ƙarancin customers, ga kuma azumi.
Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar.
Shin menene Eid Bazaar?
Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi.
Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida.
Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina?
Kamfanin Sukwal sun ƙirƙiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da ₦100,000 kacal ka baje hajarka tun daga ƙarfe 12 har 11 na dare.
100,000? Har kwana biyu? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina.
Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, No. 6 Lodge Road, Kano.
Eid Bazaar,
kasuwanci tare da yawon buɗe ido.
Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
I told you I'm going to deliver the stuff successfully.
You know this is for 3 million US dollars.
Ya yi ƙoƙarin ya bamu $100,000 don mu bar shi ya tafi.
Ku karɓi kuɗin ku sake shi.
What?
Yes, I'm leading this operation. You must obey my orders.
Yes, sir!
Kuɗin mene?
Cin hanci wani sa?
What?
Ya karɓi cin hanci. In fact ma ya sa an saki mai laifi.
For what?
Shi zai amsa wannan tambayar.
Ku tracing wayar Kamal duk inda yake ku sanar da ni yanzu.
Yes, sir!
Permission to fall out, sir. Permission granted.
Akwai matsala ne.
Kana jifa yana cewa kashe shi za a yi. Shine kai kake so ka fita?
Where is he going?
He's going somewhere very dangerous.
An kama wani a can da tramadol, cocaine da kuma wasu miyagun ƙwayoyi.
An shigo da coke mai nauyin kilo 5, ba ta ruwa kuma an bi ba, ta kasa an bi.
Don't try to be smart because I'm smarter than you. You are surrounded and there is no any lacuna left for escape. The wise among you should come out. The choice is yours.
A daina shaye-shaye, a daina sha, a daina shaye-shaye.
Ai tun daga suka sako kafa ya shigo ɗakin nan na gane cewa mutum ya shigo. To tunanina za ka yi ziyarar ka ne kai tafiya ka. Ashe abin har ya kai kan ma'ajiyar mu. Ko?
Ai ka san da yake na ga ku baki ne, ga kuma ɗaki ga ɗaki, shi yasa na kawo muku ziyara.
Ba ka tafi a banza ba. Dole ka koma da tsaraba. Rabe, zaɓa inda ya maka mu jibge shi.
Don Allah.
Allah, jama'a ku taimaka, ni ne, ku taimaka ka talabi. Wayo, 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 wayo kai, don uban ku bai na muku. Wayo ni ne ku ka tallafi. Wayo.
Haba bugaga, haba bugaga. Eh, ceton rai fa lami. Duk bala'in fa da ya faru mu a cikin gidan fa nan.
Wayo, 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 wayo kai. Don uban ku bai na muku. Wayo ni ne ku ka tallafi. Wayo.
Barawo ne fa, barawo ne fa.
Kana je na suke duka.
Ko ni na kama shi sai na mai abin da ya
Wannan ai ba yi
Ka tallafi.
Idan fa aka halaka shi mu da a gidan.
Mu ne fa.
Babu ruwanka, ni na hana.
Don uban ku bai na muku. Wayo ni ne ku ka tallafi. Wayo, wayo.
Subhanallah. Dakata, dakata.
Dan shekiya. Wai gaya ma mai kuɗi yana bacci. Ai talaka ne yake bacci har da munshari.
Dan jakar uba. Ashe burtu ne.
Burtu ne.
Yayi daidai. Haka nake so. Ai ya casu.
Kun ja masa kunne yayi wannan abu yayi kun ja kunne. Amma dama ba ma so ne a kashe shi.
Yanzu kowa ya koma ɗakinsa kuma. Eh. Shi kuma
Inna lillahi wa inna.
Waye ne? Waye? Haba.
Allah wallahi.
Haba dangana. Sai ka ce yaki.
Kai Isa. Isa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Isa ka kiyaye ni.
Dangana. Isa zakai waƙa.
Yau daga ikon Allah ba sunanka ba ne?
Yanzu kai in ɗau ƴa in baka ka kulle ƙofa da ita bani da darajar da zaka kallon a matsayin sarkinka.
Kulle ƙofa ba wahala na shabar da kulle ƙofar? Nace ba wahala na shabar da kulle ƙofar?
A kuma wannan ai salon yaki ne.
Har ana magana kan wani abu an gaya ma Isa ba sunanka Isa ba, shi fa aka yanka ma Isa sunanka. Dan an ce Isa kuma wani laifi aka yi?
To.
To bari in gaya maka wani abu.
Eh.
Dama musamman na taso na zo in same ka domin da kai da Saudan duk gaba ɗaya tattara kun tsine muku albarka. Eh, Ba zan tsine muku ba.
Ka tsine mana? To a wani dalili kai waye kai da har zaka zo kai mana wannan magana?
Kai dai kai la'anan Allah ne, kai la'anan Allah ne Isa, ina gaya maka. La'anan Allah ta'ala ka ɗauka ka je ka tafi kotu ka sa aka raba da mai ɗaki na. Dole in tsine maka albarka. Dole in tsine maka albarka.
Dangana ko kana shan wani abu ne? Kai fa kai karan nan, da kai karan nan ka ce a biya ka.
To.
Ka'idar kotu kuma tunda an biya ka dole alƙali ya saki ya rubuta saki.
Da na kai ƙara ni abin da nake nufi ina nufin cewa na kai ƙara ku ba za ku iya biyan wannan kuɗin ba. Tunda ba za ku iya biyan kuɗi ba shikenan a damun da kayana abin da zaka nake na kai ƙara kenan.
To dangana kallon kitse kake rogo.
To.
Akwai tsohuwar dukiya a aje. Bar ganin mu haka.
Tsohuwar dukiya?
A ƙwarai kuwa.
Tsohuwar dukiya? To ba kai ba, ba kai ba.
Eh.
Wanda ya sila zuwa ka duniya ma gaba ɗaya a banza nake ganin ku. Gaya ma gaskiya a banza nake ganin ku ba ma kai ba tukunna.
A'a kai dangana in za ka yi abu tsaya tsaya ni da kai amma bar sako manyan mu a ciki.
To shikenan duk na ji abin da ka faɗa. Shi sakin da aka yi a can din a iska nake ganin sa, bari in gaya ma wani abu.
Eh, kamar ya
Kai ina dan boko, ɗauko takarda na ɗauko takarda da biyu. Dauko takarda da biyu. A iska nake gaya maka.
yanzu kai duk lissafin da ka je kai a kotu sai ka zo ka ƙara wani lissafin a nan?
Lissafi. Lalle kai baka da hankali. Kai baka da hankali.
To kai mai hankalin.
Ina gaya ma Isa. Dan boko. Rubuta a takardar nan. Saki uku so uku nawa kenan?
3 so 3 9.
Uku so uku tara ko?
9.
In an ƙara uku kuma saura nawa?
An ƙara 3 12.
12? In an ƙara uku ba?
12. 15 Alhaji.
Kai bar duk wannan lissafin ma. Rubuta ma ya kai 50 ma na sake ta ɗin yanzu gaba da za a yi.
Ai a banza, wallahi a banza.
To.
Ai saki da alƙali a kotu an gama komai, kuma ni na ɗauka ma taya mu murna za ka yi.
To.
Yarinya Allah ya ba ta talelan saurayi ɗan uwanta, kuma attajiri motarsa ta fi taka wannan akwala kyau.
To. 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 Ai kuma shikenan na gane inda ka nufa.
Alwala za ka yi ne ko me ke shirin yi?
Dukan ka zan yi in so ga abin da
To baya ma me ta yi? Ka manta bakin rafi?
To.
Me ta yi? Bar ganin fa yanzu ka yi shirɓeɓen nan ka aje wata lalita.
Zancen banza.
Sai in narke ka san raina.
Lalita tana nan inda ka santa ka ganta nan. Bari in gaya maka baka da kamata. In na duk girgin dora maka akan ƙirjin ga abin da zaka yi. Wani abu ne a ciki? An gama? Bashi. Bashi.
Me za ban?
Takardar zai baka.
A dai ban iska.
Takardar zai baka a tafi a je a mika mata an sake. Kuma kai da kake wannan maganar bakin rafi an kasa wannan duk abin da kake kai ka iya wasan cana ne? Kace ka iya cana?
Ai wallahi ne kun burge ni. Tun da uwar Bultu ta haife shi, wallahi bai taba da kuwa irin na jiya ba.
Wuya! Wuya! Wai da Allah buga ga in tambaye ka. Hassan da ya ɗau kuɗin buzayen nan ma bai da kuka mana ba.
Wallahi ka bari sai yana bacci za mu murgine shi.
Kika magana buzaye.
Allah kai.
Wai da Allah an tambaye ka ina kuka san koyo wannan dukan ne?
A ƙauye. Ai a garinmu idan aka kama ɓarawo, inda ka san shaidan aka kama haka ake ji.
Ai da san irin wannan dukan dama sai ƙauye. Ko ni lokacin da nake ƙauye na samu wannan sunan bugaga.
Zafin nema, zafin nema.
Yana kake matsa?
A irin dukan da kake min ne ba zan iya jurewa ba.
Kawai wannan ɗan taɓa kan da ne?
A'a.
Shi bugaga in ya taɓa ka za ka mataɓawa ce, amma hannunsa kamar guduma duka za ka ji.
A da alama.
Ha. Kaga yanzu mutum sai ya kiyaye. Gobe ma sai ya taɓa kayan makota.
Kar ma ya kiyaye mana.
A to.
Har ma mutum ya kiyaye.
Haba. Ai duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Magana ce baka ga girma na ba, baka ga daraja ta ba. Ka naɗe hannu, ni ma na naɗe hannu. In ka cika ɗan halak kuma ka sake dawa, ka ga yadda za mu yi da kai. Na?
Kai da waye?
Ni da Ali Dangana mana. Akan wannan yarinya duk ka bi kawo ka ce, sai ka ce ita kaɗai ce ya mace a duniya.
Ba dai wani lissafin ya sake rubutowa ba ko?
Ina jin fa Ali Dangana ya zautu. Duk irin sakin da aka sa shi yayi a kotu a gaban alkali, wai shi bai masa ba. Shi ne nan ya biyo ni da wani hanshakin ɗan boko. Ya zo ya rubuta takarda shi ya yi saki ɗai ɗai ɗai, wai har saki har 50 saboda ɗan mahaukaciya ne shi.
Amma ya sake ta?
Har abada kuwa ya sake ta.
Ai ta shi kenan dai burinki ya cika. Na ce burinki ya cika. Abin da kike so an samu. Shi kenan yadda kika auri ubanta haka talaka shi ita ma haka za ta auri talakan. Shi kenan burinki ya cika.
Gogo ya tashin tashina kuma irin gogo. Kin ga wannan yarinyar? Sha kuruminki. Allah in dai ina raye wannan yarinyar sai hamshakin mai kuɗi, gawurtaccen mai kuɗi, ba za ta auri talaka ba. Mai kuɗi zan bata, shi zai aure ta. Gogo, jiya fa a kotu ina kallon alƙali ya kalle ta ya kalle ni, sai na ga yayi wani murmushi, ya kece da murmushi da ya ƙara kallanta. Ni ina zargin ma shi yasa ya matsa aka yi saki.
Raba kanka da zancen alƙali. Wa kike wa dariya? Mu kika mayar wato wannan magana da ake fa akan ki ake yin sa, amma kin zauna kina mana dariya kin mai da mu wayansu iri ko? Iya?
To ni ina ruwana. Ko ma menene kuka janyo kanku kuka jiyo ai. Kin ga tankaɗe na fa nake, ni ba ma dariya nake miki ba.
Duk abinki dai sai mun huta da ke. A'a. Kada tun shiga ta kuna nan ba ku tafi ba.
Kai, dan boko, ka san me nake so da kai? Ka ajiye duk wani magana boko da Allah ni tura mu motar nan ta tashi kaji, tura mu ita.
Alhaji, ni ai ba tura mota ka kawo na maka ba. Dama rubutu ne ka kawo na maka kuma na riga na maka na gama.
Dan boko ka fita ido na, ka kiyaye ni ka fita daga ido na ina gaya maka. Kaka zo kai mutanen wofi kawai sun bata min rai, kai ma kuma ka zo ka ce ka bata min rai. Ka tura motar nan. In ba ka ba kuma ina gaya maka. Wallahi zan sallame ka sallama sama da 100 ba ma 50 ba. Ina gaya maka. Tura mota. Tura mota.
Baba dan Allah ka dan taimaka mu tura motar nan.
Ni ne zan sa hannu in taɓa wannan motar? Ai kullum na sujada roƙon Allah nake raba da tsohon mota.
Dan boko,
idan za ta riɓe anan ta riɓe anan.
Kai dan boko, Ka daina samun wani karabuta da mutane, kowa ya zo ya ce taɓa mota. Kai da ce ka tura mu, kai za ka tura mu, kai na sani. Ni ban san wani kowa zan tura mu mota kawai kaji.
Allah ka raba mu da tsohon inji.
Kar ka tsaya kana ɓata lokacin ka kana magana da wani karabutun mutane. Tura mu mota mana. Ka daina bar kuma kana ƙarfi ne.
Yanayin mutum yanayin abin hawansa. Ikon Allah.
Tura mota. Yawwa. Gafara, gafara daga nan, gafara daga nan. Gafara ne da kai ka taho. Kai dan boko ka taho.
Zafin nema baya kawo samu.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Ko ma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. ZNY Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin ZNY Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
ZNY Black Tea.
Farin cikin iyali.
ZNY Black Tea.
Da ma na iya da na ji daɗi, amma ban iya ba. Ina 'yan kasuwanmu, ina manyan mata 'yan kasuwa, ina manyan alazawa 'yan kasuwa, ina matasanmu masu sayar da kaya. Kar ku manta, wannan babbar dama ce da ta zo mana garin Kano, inda za mu yi siyayyan kayan sallah cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da zafin rana ba, ba tare da ƙura da hayaƙi ba. Kwarai da gaske, duk wani ɗan kasuwa da zaka je wajen shi a kasuwa ana buge kana ana ture kana, duk wannan babu shi. Kar ku manta, duk mutumin da yake son feji, wato stall kenan, inda zai zuba kayan shi, ₦100,000 kacal zaka biya a baka stall, wato a baka feji inda zaka zuba kayanka zuwa kwana 2. Wannan baje kolin na Eid Bazaar na Souq World za a yi shi ne ranar 30 ga wata da 31 ga watan March 2024. Don aka in kina shan wahalan azumi ko kina jin azumi lokacin watan Ramadan, ki kwantar da hankalinki, ki gama shan ruwa, ki sa mai gida a gaba, ki zuba 'ya'yanki a bayan mota, ku wuce Eid Bazaar na Souq World wanda suke yi a Mina Event Center. Kar ku manta, 30 da 31 ga wata sai kun zo.
Zafin nema, zafin nema.
Abokina,
Da aka yi ne,
wato wata shawara zan baka, kuma za ta iya zama nasiha. Wato kada ka kuskura, kar ka kuskura ka taɓa dukiyan ƙauye. Idan ka sake ka taɓa, ka bara narkarka,
Gaba da narkarka, kai ka sa yi zai yi aiki ma wallahi.
Lallai mutu ka karɓi gashi. To kai in banda abinka, ko gida muka je za mu tsallaka fa, sai mun leƙa mun tabbatar ba na jiya mu sannan mu tsallaka gidan. Amma kai kuɗinsu a wando sun ɗaure, to kuncin wandon za ka yi ka ɗiba. Ai ka dinga fita kana ganin su zubin leburori.
Yana da tattima ne.
Ya za su zauti ma hutu. A gani zan ci.
Ah, kai kuma fa, ina za ka?
Ai na ga an yi magana tun jiya ko? Gaga.
Ita za mu yi ba ruwanmu da kai.
Ah, ɗaki ne gashi na buɗe. Ka ƙara shiga yau ma.
Ka ji wani rashin hankali. Kai in madar rashin hankali ya ce wai bugaga shine zai nuna wasu kasuwa. Mutumin da bai san komai ba sai caca. Allah ya sauke.
Ina gaya maka ɗan uwa.
Ai ni sana'o'i na gaya maka ga sunan kala-kala. Amma ni abin da nake so ka fahimta, ni sana'ar da na fi ƙwarewa a kai ita ce sana'ar gwari.
To me yasa ka daina amma?
Eh to, sana'ar gwari ta min komai, don sai da na samu kuɗi fiye da miliyan 2. Har mota na siya na ɗora a hanya ana kamun kuɗi. Daga ƙarshe aka zo aka ce min ai direban nan ya mutu. Mota kuma aka ce min ƙonewa ta yi.
Bugaga, ba fa ni na ƙone motar nan ba.
Amma kai ka tayar min da wannan ciwon.
To yanzu wace sana'a kake yi?
Sai na koma caca.
Caca? A'udhu billahi.
A'udhu billahi. Ita nake ci, a ita nake sha. Kuma ba zan rabu da ku ba sai na koya muku caca.
Kaga, Bugaga, mu ba mutanen banza ba ne. Halaliyan mu muka fito nema ba haram ba. Kuma kai ma muna baka shawara, wannan sana'ar da ka ɗauka ta caca ka ajiye, saboda idan ka je lahira wallahi sai ka daina ganewa.
Ilu, kamar duka na ba kai.
A kawai na ɗan taɓa ka ne ai ba wani.
Kamar haka?
Kai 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 Bugaga.
Kamar haka?
Kai Bugaga.
Kai. Wannan anya mutum ne kai kuwa?
Sannu sannu Ilu.
Kana jina? Daga yau kada ku ƙara tsokana ta, in kuma kuna tsokana ta kowa sai jikinsa ya gaya masa.
A yanzu ni kamar ai ka illata ni ma ni wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Saude? Allahu akbar. Ai da ka jin irin wannan zazzafin murya haka. Kin ga dakata a nan gurin. Wai ba akwai auren Alhaji Dangana a kanki ba?
A'a, aure na ya mutu. Yau da safe ma ya kai takardar saki gidanmu.
To ai ba daga mutuwar aure ba ake fita ba. Akwai zaman idda, hala ba a gaya miki ba.
A'a, ni fa babu iddarsa a kaina.
Ikon Allah, lalle Alhaji Dangana dole ya ɗau dangana. Irin wannan ta leƙo ta koma haka, mace kamar Saude. Yanzu dai me abin yi?
Ni ma ban sani ba, amma har abada ba zan taɓa koma gidan Alhaji Dangana ba.
To daman ya za a yi ki koma gidan tsohon mara mutuncin nan, kin ga gwara ki samu matashi mai zuciya Saude.
In roƙi wata alfarma a wurinka?
To Saude, ki faɗa koma menene, ni a take nake don biya miki bukatunki. Faɗa mana.
Dan Allah so nake ka kira min Ila da wayarka.
Yanzu Saude, da waya ta zan baki ki magana da Ilu?
Ba fa wani abu zan ce mishi ba. Zan mishi kashedi ne kar ma yi tunanin cewa zai aure ni.
To da mun ina ke ina Ilu. Gadon tsiya, banda talauci ba abin da yake tare da shi. Haba Saude, sai dai kan haƙuri in baki ba don ina so ba. To gashi.
To ka ɗan matsa gefe saboda kar ya ji muryar ka yayi tunanin kai ne ka sani na yi komai.
Duka kuma? To.
Balela kuma yanzu haka wata gulma yake nema ya gaya mu.
Abu ɗaya ne kai da ce maka Saude ta faɗi ba lafiya tana amai an kai ta asibiti. Akwai abu da ne?
Wani irin maganin banza ne wannan Rabi. Hello. Balele, na san in aka ga wayanka to labari ne mara daɗi.
Ni ce Ilu.
Saude?
Na'am.
Ya aka kuma na ga kin kira da wayan Balele?
Wayo ne masa, ka san Balele soko ne.
To yanzu Saude fitowa kika yi daga gidan mijin kika samu waya kika kira ni?
Aure na ya mutu Ilu. Kuma babu idda a kaina. Na buga maka ne akan ka dawo ka zo ka ci gaba da yaƙin neman aure na. Yadda dole su haƙura su ɗaura mana aure ko suna so ko ba sa so.
Alhamdulillah, alhamdulillah Saude.
Wallahi da gaske yanzu haka takaddata tana gida. Ka san har kota aka jefa akan su ya bani takaddata komai sai da muka biya shi.
Dan Allah ki jira ni. Zan dawo, zan dawo kuma da ƙarfi na. Zan dawo da ƙarfi irin ƙarfin da duk abin da na nema a garinmu babu wanda zai hana ni.
Zan dawo da ƙarfin da ba ma ni zan nema ba, sai dai ni a zo ana nema na in karɓa hannu bibbiyu.
Ni kam ka dawo Ilu. Zan zauna da kai a kowane yanayi, ko da akwai ko babu. Ilu, ka san ina son ka. Ban damu da abin da kake da shi ba. Ko kuɗin sadaki ka samu da na lefe, ka dawo mu zo mu ci auren mu, mu zaman mu.
Saude, za ki zauna da ni ina da shi. Za ki zauna da ni ina da dukiya mai yawa. Kuma ba da jimawa ba ina gaya miki Saude, ki kwantar da hankalinki. Zan dawo da kuɗi masu yawa.
Awu, amma Allah tsine miki albarka. Allah ya isa. Zan sharara miki mari.
Kai, balele, balele, balele. Na rantse da Allah idan ka taɓa Saude, na rantse da Allah idan na zo sai na yi ajalinka.
Wato ni zaki mayar shashasha ko?
Wai ya kai ne?
Kashe wayan yake ba. Kuma har cewa yake wai zai mari Saude.
Kashe waya. Bugamar waya kamar gargaɗi, ka buga masa waya.
Na rantse da Allah idan ya taɓa ta, idan muka koma tunga, na rantse da Allah sai an yi ƙaramin yaƙi a tunga.
Ka buga mar na ce.
Ya kashe wayan.
Kun ga, ni fa gaskiya na gaji da tsayi wannan, kawai mu tafi da Allah.
Kai,
Ni na gaji.
Kai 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 Ilu.
kar ka gaya mun maganan banza. Na rantse da Allah akan Saude ba ji nake ba na gani. Makaho ne ni kuma kurma ne ni akan Saude. Ana iya mutuwa da ni wallahi.
Ilu, ka san wuya kake ƙoƙarin kama kuwa?
Ba shi da ka ƙyale shi ya taɓa wuyan. Da ya san wuyan wa ya riƙe. Da ka ƙyale shi.
Ka ƙyale shi ya kashe ni kawai. Ya kashe ni.
Idan Balele bai kashe Saude ba, na tabbatar kai zaka ɗauki buzunka a nan wajen. Tab! Bugaga.
200 na sa, amma duk bikin ƙarar min akan wannan wawan banzan wanda bai san ciwon kansa ba.
Ni na gawawa kam. Ai abokinka ne. Da ka yi shirin cin amanarsa ne? To ta Allah ba taka ba.
Saude!
Ni fa mace ce, duka na za kai?
To ai ni kallon ili nake miki.
Ganin Ilu?
Ƙware ma da wallahi.
Billahi lazi, ni ina mai gaya maka, duk wanda ya sake ya ƙari min irin wannan rashin mutuncin in na danƙe shi a cikin ku ba zai taɓa jin daɗi ba, nake gaya maka.
Sai dai Allah ya raba mu da sharrin da ke cikin wannan hannun naka.
Ai ba wani bayani da za ka yi, kai dai mu ƙarasa wannan sabga, in ba gama lafiya ba za ka gane kuran kaye. Ba wani magana wai sharrin hannuna ko sharrin wani waye waye. Za ku gane, ni na gaya muku. Billahi la ilaha illa huwa da ke gaya maka, ni ka san cewa ba na faɗa ba da mostly akan business. Tun da na ce muku in Allah da zan haɗa ku da mutumin nan, kuma ba yi da wasa, zai haɗa ku da abin. A'a, to alhamdulillah, ga ma shi nan.
Ya.
Ga shi nan bawan Allah.
Su ne wannan?
Eh.
Assalamu alaikum. Na gajiya. Assalamu alaikum. Na gajiya. Alhamdulillah. Ya hanya.
Alhamdulillah.
Ai Hitler Yahudawa miliyan 6 ya kashe a yaƙin duniya na biyu. A yaƙin duniya na farko da aka yi, wanda aka yi a 1914 zuwa 18 ko? Yes, sojoji 5,000 suka mutu a wannan yaƙin Allied Power. A ɓangaren Allied Power. Ya kamar bacci kike yi?
Ha'a, to taya ba zan yi bacci ba? Kai kullum in ka zo ƙofar gidan nan baka da wani zance da ya wuce yaƙi, sojoji, bindigu, bom, haba. Ka je ka koyo kalaman soyayya mana.
Ban iya ba.
To gaskiya akwai matsala. Don kullum idan ka ce min zaka zo ƙofar gidan nan gaba na faɗuwa yake, saboda na san ba za ka taɓa barin gurin nan ba. Sai ka kashe mutane sun fi miliyan 100 a cikin zantukanka da kake badawa. Kaga, ni zan shiga cikin gida, za mu haɗu da kai gobe a gidan Alhaji.
Korata kike yi kenan, Salma?
To me zan yi? Na gaji da zancen nan. Bacci yana neman ka da ni. Ni fa da za ka je ta tawa ko? Ka daina zuwa ƙofar gidan nan tunda kullum muna haɗuwa da kai a gidan Anti Samira.
Salma.
Na san muryan nan. Rabe? Kaga suna ba ne a unguwarmu.
Salma.
Wallahi suna ba ne a unguwarmu.
Hey, hey, dawowa kuka yi?
Salma. Murmushin ki kullun ƙara haske yake. Kin ki ƙara bayyana yake a fili, Salma.
In kika murmushi, duk wani bakin cikin da yake cikin maki fita yake yi.
Hey, Mr. Man, me ya kawo ka nan?
Kaga irin kalaman da na ce maka ina so ko sanda.
Come on, keep quiet.
Zafin nema, zafin nema.
Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsaki.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Ka san mai kamiya, zaɗan waye daɗi gare shi wannan ba ƙarya. Sha shayi za a samu ƙarfi.
Na fa miƙa tallata hajar ma'ana.
A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mu dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Ko ma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya faɗi ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
Z&Y Black Tea.
Farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.